Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanan su. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya baiwa 'yan ƙasar haƙuri bisa harin da sojojin sama suka kai a jihar Sokoto. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya za ta fara siyar da man fetur da ta ƙwace kan ₦400 kowace lita. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Ondo ta tabbatar da mutuwar mutane 13 da suka mutu sakamakon wani hatsarin mota da ya auku a jihar. Jami'an DSS sun hallaka wasu kasurguman 'yan bindiga a jihar Neja, yayin da aka kama wata mata da ke kaiwa Bello Turji makamai a jihar Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 27 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya miƙa saƙon jaje ga al'ummar ƙauyukan Gidan Sama da Rumtuwa bayan da jami'an soji suka yi kuskuren jefa musu bam ta sama. An kai harin ne a ranar Laraba makon jiya a ƙauyukan biyu da ke ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto. Jami'an sojin saman ne suka kai harin yayin da suka wato suke neman 'yan ƙungiyar Lakurawa. Sai dai mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa wato sa hannun mai yawo magana da yawunsa Stanley Nkwocha, wanda ya fitar, ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu bisa kuskuren da ya ce jami'an sojin sun yi. Sannan ya jajantawa gwamnatin jihar da al'ummar baki ɗaya. Haka kuma ya baiwa al'ummar haƙuri bisa kuskuren da ya ce jami'an sojin sun yi. A cewarsa, jami'an na aikin tabbatar da tsaro ne domin kare rayukan al'umma. Sannan ya buƙaci da a ci gaba da baiwa jami'an haɗin kai yayin da suke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasa. Haka kuma ya ce gwamnatin su ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta himmatu ne wajen ganin an kawar da dukkanin wata kafa ta ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Fansar Yamma sun kama wata Shamsiya Ahadu da ke kaiwa 'yan bindiga makamai. An kama matar mai shekaru 25 a duniya a jihar Zamfara. Bayan binciken da aka gudanar, an gano tana da alaƙa da shahararren ɗan bindigar nan Bello Turji. An kama matar jiya Asabar bayan da aka samu bayanan sirri a kanta da kuma motsinta. Sannan an kama wani Ahmad Hussaini da suke tare a shingen bincike da ke Kware zuwa Badarawa a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai kula da dakarun Abubakar Abdullahi ya fitar, ya ce an samu harsashi guda 764 da sauran makamai da suke nufin kaiwa Bello Turji a sansaninsa. Ya ce dukkanin waɗanda ake zargin suna wajen su kuma ana ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su bayanan sirri domin ganin sun kai ɗaukin gaggawa kan duk wani motsi da ake da zargi a kansa. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC reshen jihar Ondo ta tabbatar da mutuwar mutane 13 bayan da wani hatsari ya auku. Lamarin ya faru a babban titin Owo Ikare Akoko kusa da ƙauyen Abule Famu da ke ƙaramar hukumar Owo a jihar. Kwamandan hukumar Dr. Samuel Ibitoye shi ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce bayan hatsarin ya faru nan take motar ta kama da wuta. Ya ce lamarin ya faru a safiyar jiya Asabar kuma motocin ƙirar bas biyu ne lamarin ya ritsa da su.
Sai dai an samu mutum guda da ya tsira wanda ya samu rauni a jikinsa. Hukumar ta ce sun samu nasarar lashe wato kashe wutar bayan haɗa kai da hukumar kashe gobara a jihar. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce tayar motar ce ta fashe, lamarin da ya haddasa hatsarin. Bayan haɗuwar motocin biyu ne kuma nan take suka kama da wuta. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar ta shawarci direbobi da su dinga kula da ababen hawan su tare da yin haƙuri a yayin da suke tuƙi domin kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. A yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 48 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kai tsaye labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 51 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar sojin Najeriya sun lalata wasu haramtattun matatun mai guda 20 a yankin Neja Delta. Jami'an sojin haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro ne suka lalata haramtattun matatun tare da kama wasu mutane takwas da ake zargi. Mai magana da yawun runduna ta shida, Laftanar Kanal Ɗanjuma Jona, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a Fatakwal yau Lahadi. Ya ce sun kama lalata kwale-kwale guda 21 wanda ɓata-garin ke amfani da su. Haka kuma sun ƙaddamar da hare-haren ne daga ranar 23 ga watan Disamba zuwa yau Lahadi 29 ga watan Disamba. Sannan sun ƙwato lita 90,000 na mai da aka sace. Daga cikin wuraren da aka kai hari har da yankunan Ogajiyama da ke Buguma Bakana a ƙaramar hukumar Asari Toru a jihar Rivers. Sannan kuma akwai wata maɓoyar da suka gano a yankin. Sun kuma ƙaddamar da irin wannan ayyuka a jihohin Bayelsa, Delta da Akwa Ibom. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS sun kama wato sun samu nasarar hallaka wasu manyan 'yan bindiga uku a jihar Neja. Sannan sun ƙwato babura Na 'yan bindigan a daren wato daren Juma'a a Dogon Gawa da ke ƙaramar hukumar Mariga a jihar. Hukumar ta ce ta kuma ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda uku da babura guda uku. Wata majiya ta ce jami'an sun kai hare-haren kan 'yan bindiga a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas, sannan an kai harin haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro, ciki har da jami'an soji. Mai riga wato majiyar ta ce jami'an na DSS ba sa bayyana irin nasarorin da suke samu saboda sha'anin tsaro na ayyukansu. Sai dai ya tabbatar da cewar suna bayar da gagarumar gudunmawa wajen ayyukan da sojoji ke yi da sauran jami'an tsaro, musamman wanda ya shafi sha'anin tsaro a ƙasa. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, Kwastam, za ta fara siyar da man fetur ɗin da ta ƙwace kan ₦400 kowace lita. Wannan dai wani mataki da hukumar ta ɗauka domin sauƙaƙa harkar sufuri, musamman a ƙarshen shekarar da muke ciki. Hukumar ta wato za ta sayar da lita 15,325 wanda ta ƙwace, waɗanda aka yi niyyar fasa ƙwaurinsu zuwa ƙasashen maƙwabta. Mai kula da sashen hana fasa ƙwauri man fetur a wato na Operation Whirlwind a hukumar, Hussein Ejibunu, shi ne ya bayyana haka a jihar Lagos. Ya ce man da suka ƙwace ya kai kimar naira miliyan 25.5, kuma an ƙwace shi ne a tsakanin jihohin Lagos da Ogun. Babban kwamandan hukumar, Adewale Adeniyi, ne ya amince da sayar da kowace lita 25 akan naira 10,000. Ya ƙara da cewa sun samu sahalewa ne daga kowane ɓangare a hukumance, ciki har da umarnin kotu da suka samu. Idan za a iya tunawa dai, hukumar kwastam ta ce za ta fara sayar da shinkafa da ta ƙwace a farashi mai sauƙi tun a watannin baya. Sai dai an dakatar daga bisani bayan da aka fara siyarwa sakamakon asarar rayuka da aka samu a yayin da aka fara siyarwa da 'yan kasuwa, wato da al'ummar ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To masu kallo, a yanzu haka ƙarfe 8:55 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman waɗanda suka sada mu da ku, da shugabar sashen labarai Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.